Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa.
Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kowane mako. A yayin da masu kawo mana rahotanni suka tsunduma, suka kundumo, suka samo mana wasu labarai da dumudumin su, su ne kamar haka. A yayin daren samari da 'yan matan arewa dugunzuma ya fusata, ya tumbatsa, ya kai kololuwa wajen tashi da rashin jin daɗi ainun matuƙa, a sakamakon kallon hadarin kaji da cin kashi da halin ko in kula da 'ya'yan masu hannu da shuni, wato masu jajayen kunnuwa, suke nunawa ga 'ya'yan Malam Shehu da Tanko da Idi, a dalilin auren ƙwarya ta biyu ƙwarya da suke yi ga 'ya'yansu. Babu wani hoɓɓasa da suke domin ganin 'ya'yansu sun auri 'ya'yan Malam Shehu da Idi da Musa da Tanko, sai dai ƙoƙarin su ga sun auri 'ya'yan masu jajayen kunnuwa, wato masu hannu da shuni kamar su. Don haka masu rahotanni sun tsunduma, sun tsundumo, suka kawo mana misalan wa'innan 'ya'yan mashahurai masu kuɗi da kuma 'ya'yan 'yan attajirai, 'yan kasuwa da 'yan siyasa wanda suke wannan ta'asa. Ga misalai kamar haka: auren ƙwarya ta biyu ƙwarya, Halima Dangote wajen Ibrahim Sani Bello, Gwamna Abu Alolo Yanga Brother. Akushi ya bi akushi, Ado Mai Faci wajen Bara'atu Mai Awara. Ƙwarya ta biyu ƙwarya.